To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa, shirin da yake zakulo muku manya a wanda suka yi gwagwarmaya a siyasa domin mu ji ra'ayoyinsu. A yau wannan shiri namu na Dandalin Matasa ya yi babban kamu wanda ya kawo mana wato Honorable Yakubu YMT Katamba, wanda aka fi sani da The Youngest. Amma kafin nan, bari mu ɗan je mu ɗan huta, idan muka dawo sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Albishirin kuma abota kallon shirye-shiryenmu na gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Wannan tasha ta shirya tsaf domin kawo muku sababbin shirin ta mai suna Najeriya Ƙasar Mu ta Gado. Shirin Najeriya Ƙasar Mu ta Gado shiri ne da zai rinka ɗauko muku batutuwa akan siyasar gida Najeriya da ma batutuwa akan siyasar jihohi. Haka zalika za mu rinka shiga lungu da saƙo domin zaƙulo muku batutuwa akan siyasar ƙananan hukumomi domin fashin baƙi akan siyasar mu na gida Najeriya. Najeriya Ƙasar Mu ta Gado. Za ku samu wannan shiri akan manhajan YouTube Afmas Online TV Africa. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, ko kuma ku garzaya zuwa kan pejin ku na Facebook ku rubuta Afmas TV. Muna kan Facebook, ko kuma ku garzaya zuwa kan TikTok ku yi searching Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Twitter muna Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Instagram muna Afmas TV, ko kuma ku yi amfani da lambobin ofishinmu 08150211357. Kuna iya ajiye mana saƙonninku kan wannan namba na WhatsApp ɗinmu na wannan tasha Afmas TV. Shirin Najeriya Ƙasar Mu ta Gado shirin zai riƙa zuwan muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Za a maimaita muku shi da misalin ƙarfe 9 na safe a ranar Litinin. Najeriya Ƙasar Mu ta Gado.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa. A yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Honorable, barka da warhaka.
Barkanka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Sannu.
Yau.
Kafin mu yi nisa, ko kuma in ce kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina so masu kallon mu su san wane ne Honorable Yakubu YMT Katamba The Youngest.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. A sunana Yakubu Muhammadu Katamba, ni ne Director General na hukumar kula da wutan lantarkin jihar Niger. Eh, wato DG kenan, Niger State Electricity Board.
Honorable, ya aka yi ka tsinci kanka a siyasa? Duk da na san cewa kai ma ka sha gwagwarmaya a siyasa, kuma har yanzu ana damawa da kai a siyasa, to ya aka yi ka tsinci kanka a harkar siyasa?
To, alal haƙiƙa ka san wasu iyaye na 'yan siyasa ne, wasu kuma ma'aikatan gwamnati. Allah ya ji ƙan rai Alhaji Tanko Lakwaja, wanda shike ƙani ne a wurin mahaifina, ka san cikakken ɗan siyasa ne tun lokacin NPN. To, a hannunsa na girma, kuma a hannunsa na koyi wannan tafiya ta siyasa. Sannan kuma na yi aiki na ƙaramin lokaci a matsayina na ma'aikacin gwamnati. Sannan na aje aikin na shiga harkokin kasuwanci da kuma siyasa. To, maƙasudin nake ganin shiga na cikin fannin siyasa kenan, saboda darasi da na samu a wurin marigayi kawuna, wato ƙanin mahaifiyana, Alhaji Tanko Lakwaja, Allah ya ji kansa da gafara. To, alal haƙiƙa maƙasudin shiga na siyasa kenan, kuma yawancin lokaci kaman buga ƙwallo ne. In kana kaman kana kallon ƙwallo, zaka ce ai wannan bai buga yadda ya kamata ba, sai ka shiga ciki sannan zaka san gwagwarmaya da kuma taɓo da ruwa da tsaki da ake samu a cikin fannin siyasa. To, a lokacin da muka samu darasi a wurin iyayenmu, muka ga cewa to ya kamata gadan-gadan mu shiga wannan harkan ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko, kamar yadda ka sani, da mu aka yi gwagwarmayan merger na APC. Bayan da aka gama, kowa ya sani na yi takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Suleja a 2015, wadda Allah bai bada nasara ba a primaries. Mu tara da muka hito, ni na zo na biyu, Allah ya ba Honorable Dikko Kasim ya zo na farko. Sannan kuma da ya zo na farko, ni na masa director general na wannan campaign har aka kai ga nasara, ya zama ciyama a 2015. Sannan aka samu akasi. To, tun daga lokacin dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan shi kawuna da na koyi tafiyan siyasa, akwai kuma amini na, abokina, wato Honorable Lado Suleja. Shi ma ubangidana ne a siyasa, ya koya min matuƙan tafiyan siyasa, wanda shike ana zumunci tare, ana kuma tare.
To a taƙaice abin da zan iya faɗi kenan a tarihi na na tafiyan siyasa.
Idan muka duba a shekarar 2025 da ya gabata kenan, that is 2015, an yi siyasa na lokacin, gashi yanzu muna 20 2024. To a 2023 da 20 2015 da wannan lokacin, to menene bambancin wancan lokaci a siyasar wancan lokacin da wannan lokacin? Duk da na san cewa a wannan lokacin ana damawa da kai sosai, a wancan lokacin ma an dama da kai, amma wannan lokacin an fi damawa da kai, tunda idan na waiwayi a maganar ka na baya, kai ne DG Electricity Board. To me bambancin wancan lokacin da wannan lokacin a siyasa?
To alal hakika ka san shi tafiyan siyasa kamar makaranta ne. Dole sai ka koya, za ka fara daga firamare, wani ma daga nursery yake farawa. To alal hakika mun riga mun koyi yadda ake tafiyanta, mun yi kuma haƙuri. Mun jajirce kuma mun riƙe amana. Dan tafiyar siyasa abin da take buƙata shine riƙe amana. Mun riƙe amana daidai gwargwado a lokacin da muka ɗauko wannan tafiyan. Bambancin wancan lokacin da yanzu shine an samu ci gaba. Amma a lokacin da muka ɗauko wannan tafiyan, yawanci suna ganin kaman ba za ta yi ido ba. Mun jawo mutane da dama su zo su yi wannan tafiyan, suna ganin kamar wahalan banza muke yi. Yawancin lokaci, ga wanda ya sani a Suleja, in na je wuri na ce a yi Bago, sai a kalle ni, in na wuce a yi dariya. In na zo son ce Bago ya ba da gudunmuwar kaza da wadda nake a cikin aljihuna, sai a kalle ni a yi dariya. Wasu ma musamman sun taɓa kira na suka ce, "Kai ba za ka bar wannan wahalan ba?" Na ce, "To ai tafiyar rayuwa ita kanta abin da ta ƙunsa kenan." Mun riga mun sha alwashi, mu ba mu cin amana, tunda muka fara sai mun kai ƙarshe. Kuma gashi nan yau mun zama amare, saboda abin da ba a tunani Allah ya iko ya yi hukuncinsa, kuma ya tabbatar mana da manomin gona Honorable Umar Muhammad Bago a matsayin gwamnan jihar Neja. To wannan ya zama darasi ga yawancin mutane, musamman matasa masu tasowa wadda suke so su shiga fannin siyasa ko kuma suke cikinta yanzu. Na farko, riƙe amana yana da mahimmanci da kuma jajircewa. In ka tsaya, ka tsaya kaifi ɗaya, inda aka same ka a same ka a wurin. Kai ka kasance yau kana tare da wannan, gobe kuma a ganka ka yi tsilla-tsilla ka ko ba wani wuri. To na irin wannan abun yana zudda mutum martaba, yana rage mai kima, yana rage mai daraja. To mu ga wanda ya sani, kowa ya san ni ina da kafewa akan abu. In na ce abu, ko wahala nake sha, bana barinta. To shi yasa kuma wadda muka yi a bayan haka muka tsaya, ba mu ci amanan kowa ba. Wannan ma da muka ɗauko ɗin ana ganin kamar wahalan banza muke yi, sai da muka kai ƙarshe kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
To idan muka waiwayi gwamnatin Najeriya, a matsayinka na ɗan siyasa, wasu suna ganin cewa, ko kuma in ce matasa da al'umma na ganin cewa mulkin da ya wuce ya fi, that is, wahalan da ake sha a wannan mulkin na yanzu ya fi wahalan da aka sha a wancan lokacin. To wani irin wayar da kai za ka yi wa al'umma domin su gane cewa dole akwai bambanci ko kuma akwai wani tsari da wannan gwamnati take yi domin tallafawa matasa da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To alal haƙiƙa ka san ita shugabanci abu ne wanda shike tana da wuyan sha'ani. Shi yasa duk lokacin da muka samu mutane a turban shugabanci, na farko abin da ya kamata mu musu shine mu musu addu'a. Duk da dai mutane suna kowatawa, shugabanni kuma sun san da wannan matsaloli, kuma ina da yaƙinin cewa wannan matsaloli insha Allahu rabbi za a yi maganinta. In ka duba daga sati 1 zuwa 2 da ya wuce, abubuwan sun fara ɗaukan saiti saboda yanayin tsadan abubuwa sun fara ɗan saukowa. Kuma muna da yaƙinin cewa insha Allahu rabbi abubuwa za su yi daidai. Yanzu in baka misali kaman shi manomin gona. A lokacin da muka zo mutane suna ganin kaman ai ba zai iya yin komai ba, amma
Ka ce manomin gona.
Eh, gona?
Wane ne manomin
Honorable Umar Muhammad Bago, gwamnan Niger. A yanzu a maganan da nake, Niger ita aka bata za ta fara maganan harkokin noma na wannan shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Insha Allahu rabbi gobe ma shi ma Bola Ahmed Tinubu ɗin zai zo ya ƙaddamar da harkar noma a jihar Niger. Niger Allah ya albarkace ta da faɗin fili wadda za ta iya noma da a ciki. To insha Allahu rabbi muna da yaƙinin cewa nan da shekara ɗaya Jihar Neja za ta iya ciyar da Najeriya gabaki ɗaya insha Allah, abin da muke sa rai kenan.
Na'am, kayi magana ka ce manomin gona, gwamnan Neja Muhammad Bago. Akwai wani tsari da ake yi wa manoma na wannan jiha ko dai a'a, da mutum da ya hau shi aikin da ya ɗauka kenan na akan harkar noma?
Eh, abin da ke faruwa, na farko harkar noma a jihar Neja ita ce farko abin da ya ɗauka a gwamnatin nan, shi yasa kuma ya mai da kansa ya ce a dinga kiransa manomin gona. Akwai tsare-tsare da dama da aka yi ma ƙungiyoyin manoma a jihar Neja. Zan iya tsokaci akan wannan abun. Na farko, shi manomin gona ya sanar ma da manoma da dama cewa akwai kayayyakin noma da kuma kayayyakin noma da dama da ya kawo da ya samu tallafi a ƙasashen waje. To, ya kuma yi alwashin cewa duk wanda yake noma a jihar Neja, wasu za a ba su kayayyakin, wasu za a taya su nome wurin. Sannan in sun kai shuki, abin da suka noma gwamnati za ta saya a hannunsu. Saboda haka kaga mutum babu yadda za a ce ya yi noma yana tunanin ina zai kai kayan shi ya saida. Gwamnatin Neja ita za ta sayar da ita, ita za ta ba, ita za ta je ta nome ma wuri, in ta nome ma wuri kuma ta sai kayan a hannunka. Wato kaga za ka samu riba biyu. Za a je a nome ma gona kyauta, sannan in ka yi noman kuma a sai kayan noma a hannunka. To kaga wannan tsari ne wanda shike ba a taɓa yi ba. Wannan kuma ana yi ne saboda a ƙara ma manoma ƙarfin gwiwa. In kuma ka ga cewa ba za ka iya noman ba, to gwamnati za ta ɗauki, za ta anshi filinka na noma, ta yi amfani da shi. In ta yi amfani da shi ta nome, akwai kaso da gwamnati za ta ɗauka, kai kuma akwai kaso da za a baka. In ka amince, gwamnati za ta anshi filin nomanka, wasu adadin shekara 5, wasu adadin shekara 10, wasu adadin shekara 20, ya danganta. Amma kowane shekara an yi noma akwai adadin da abin da gwamnati za ta cire ma. Wato kaga kai kana da fili kawai za ka zauna a gida ba za ka yi noman ba, gwamnati za ta yi amfani da filin ta yi noma sannan a baka wani abu. To duk wayannan yana cikin tsare-tsaren shi mai girma a manomin gona Honorable Umar Muhammad Bago, wato gwamnan jihar Neja. Wato wannan mataki da ya ɗauka mataki ne mai kyau, saboda mai Allah ya albarkace mu da wannan fili a jihar Neja na wadda za a yi wa'annan abubuwan. To kuma muna da yaƙinin nan ba da jimawa ba, nan da kamar shekara ɗaya jihar Neja za ta ciyar da Najeriya gabaki ɗaya insha Allah.
Nan kafin mu je magana na gaba, ka yi maganar manomin gwamna kuma ka ba da bayani akan harkokin noma da yadda za a tsara duk wani abu da ya shafi noma da yadda za a tallafa wa manoma. To a duba da a Neja da muke ciki yanzu, akwai matasa wanda ba su da aikin yi, akwai wanda suke karatu, akwai kuma wanda suke neman jari ne domin su ƙarfafa wa sana'arsu. To su kuma wani tsari aka yi musu?
To alal haƙiƙa in a kwanakin baya, kusan sati ɗaya da ya wuce, na yi bayani a Tuesday Live, na kuma yi a Prestige FM na. Alal haƙiƙa su wa'annan Best Transformers ɗin a duka Europe ba wanda ya kai su ƙera transformer. To shi mai girma gwamna cikin umarninsa ya ba mu umarni cewa aƙalla za mu ɗauki yara goma goma a kowane local government don a koya musu yadda ake gyara transformer. Sannan kuma yana nan akwai shirye-shirye da ake yi wadda za a kafa kamfani da za ta dinga ƙera transformer a Niger. Shi ma yaran nan in sun ka gama koyon wannan sana'an za su sake dawowa su shiga cikin wannan kamfanin. Amma kamar yadda na faɗi, na farko dai za mu fara ɗaukan yara goma goma, ba wai adadin abin da za mu ɗauka ba kenan. Amma za mu koya musu, za a koya musu yadda ake gyara transformer na wata 6. In sun ka ƙware, kamfanin da za a kawo da za ta fara ƙera transformer a Niger za a cusa su ciki. To kaga wannan zai sa yara su samu abin yi. Ni ma karan kaina da nake zaune a nan zan koyi wannan sana'a. Saboda me? Dogara da kai shine kowa yake nema. To a wasu za su iya tunanin cewa a ai ni ina da digiri, ba zan iya tafiya in je in koyi wannan abun ba. An riga an wuce wannan lokacin. Ni kaina da nake zaune a matsayin director general wannan hukumar, ni ma gadan-gadan zan koyi wannan yadda ake gyaran transformer ɗin. Saboda in kana wani sana'a, in ka ƙara samun wani, to za ka ƙara samun kuɗi. To banda sana'an da nake yi da kuma harkar siyasa, ina so in koyi yadda ake gyaran transformer. Walau ko da na bar mukamin da nake ciki, ni ma na samu wani ilimi da yadda za a gyara transformer, ni ma zan dinga samun kuɗi a kai. So saboda haka kaga wannan tsarin zai taimaka ma matasa. Kuma akwai shirye-shirye a kwanakin baya mai girma gwamna an ba mutane sama da 5,000, dubu ɗari ɗari na dogara da kai, mata da maza. Kuma wannan shine ya kai kusan 10,000 ma Wannan shine tsari na farko. Akwai tsari na biyu, akwai tsari na uku. Duka wannan ana tallafa ma mutane ne na dogara da kai. Kuma akwai tsare-tsare na koyar ma mutane da sana'a da shi mai girma gwamna yake yi a ƙarƙashin hukumar koyar da sana'a da sauransu, suna cikin wannan tsare-tsaren. Insha Allahu Rabbi, ina kyautata zaton nan da kamar wata ɗaya haka za su fara wannan abu. To amma a taƙaice, a mu namu hukuman kula da wutan lantarkin jihar Neja, mu namu tsarin kenan, abin da muka sa a gaba da mu koya ma yara sana'a a fannin gyara transformer, abin da muka sa a gaba wanda za mu yi kenan.
Na'am. A jihar Neja, duba da jihar Neja ita ce jiha wanda take kusan duk wani wutan Najeriya, idan aka ce a 100%, kamar 70 ita ce take supply wa Najeriya da wasu ƙasashe da dama. To amma kuma ƙorafi yana yawa akan cewa ita jihar Neja da akwai wasu ɓangare ko kuma ce wasu sassa da ba su samun wuta, suna fama da wahalar wuta. To me ya kawo haka?
To da farko, in baka manta ba, gwamnatin jihar Neja ta kai wato generation company, ta kai su kotu, saboda na farko ba su biyan harajin da ya kamata su biya. Na biyu kuma muna nan muna cikin tattaunawa da distribution company, wato AEDC, a kan yadda za a yi a inganta samun wuta a jihar Neja. Bai yiwuwa a ce muna da dam dam wurin guda huɗu zuwa biyar wanda su suke ba ƙasar nan wuta ga baki ɗaya har zuwa ƙasan waje, a ce kuma muna cikin wahalan samun wuta duk da ana kiran mu power state. Muna nan mun ci gaba da magana da su, mun ci gaba da kuma gaya musu abin da ya kamata su yi. A tsarin mai girma gwamna na wannan shekaran, akwai abin da ake kira, wannan maganar da na gaya ma na gyare-gyaren transformer shine mataki na farko, da kuma akwai sayan transformer da za a yi, akwai gyare-gyare na wuta da za a yi, wanda aƙalla gwamnatin jihar Neja za ta kashe sama da biliyan 5 zuwa 6 na wannan tsari na wannan shekara. To sai ka yi abin da ake kira upgrade, wato sai ka ɗaga abubuwan sannan a fara magana, saboda su a maganan da suke yi sai an yi upgrading distribution substation da yawa, saboda yawanci abin da ake samuwa sai ka ga transformer guda ɗaya amma yana ba anguwanni da akwai gidaje sama da 500. To akwai abin da muke kira a turance relief substation. Za a yi relieving wannan substation inda ake da overload da yawa, sannan kuma za a gyaggyara layin wutan, sannan kuma a fara saki wuta mai inganci. Duk wa'annan maganganu muna nan mun ci gaba magana da hukumar AEDC, kuma sun mana alkawari cewa wa'annan abubuwa an gyara su za su fara ba da wuta mai inganci. To muna nan mun ci gaba da magana da su, kuma muna da yaƙinin cewa nan ba da jimawa ba duk wa'annan wahala da ake fama da shi na rashin wuta zai zama labari insha Allah.
Na'am. To a ƙarshe, duba da lokaci, me ya kiranka ga matasa masu sha'awar shiga siyasa?
To abin da zan yi kira kamar yadda na faɗi ma matasa shine, na farko, ka san wasu suna cewa siyasa ba sana'a ba ne, amma mu kam mun san cewa siyasa sana'a ce. Saboda haka na farko, in za ka yi ta, ka yi ta bil haƙƙi da gaskiya, ka kuma riƙe amana, kuma ka riƙe gaskiya. To in ka yi wa'annan abubuwan duka, Allah zai taimake ka a kai. Kuma mu ma shugabanni addu'a, kan mu ce kowane lokaci a zo a ce a wannan shugabannin banza ne. Abin da ka furta a bakinka, baka san abin da ke bakinka ba, sai Allah ya ɗauki abin da ka furta. Amma mu ci gaba, matasa su ci gaba da ma shugabanni addu'a, su ma suna ma shugabanni fatan alheri. To insha Allah rabi duk abin da ake so za a samu insha Allah.
Na'am. To ka yi kira ga gwamnati akan wannan hali da ake ciki. Ku ne manya a siyasa, to ya kamata kai ma ka yi kira ga gwamnati domin a duba, domin idan ka duba muna cikin lokaci na wanda za a shiga watan azumi, akwai mutane da suke fama da rayuwa, ake cewa tsadar rayuwa, ko ba gaskiya ba? To idan mutane za su yi ta ƙorafi akan gwamnati, gwamnati, har yanzu mutane ba su san ina ne gwamnati ta dosa ba. To ya kamata a ce ire-iren ku wanda ku matasa ne kuma kuna gwagwarmaya a harkar siyasa, ya kamata ku wayar wa mutane da kai akan inda gwamnati ta dosa domin hankalin al'umma ya kwanta. To ka yi kira ga gwamnati.
To alal haƙiƙa manomin gona Honorable Umar Muhammad Bago jiya ko sakarin jiya ya meeting da sarakuna da ciyamomi na ƙaramar hukumomi, ya kuma sanar masu da su cewa yana da about 20 tons na shinkafa da masara da gero da za a raba wannan satin da za a shiga, saboda taimaka ma al'umma kan maganan wannan babban wata mai alfarma, wata mai albarka, watan azumi da za a shiga. Ya ce kuma kowane local government za a kafa kwamiti kwamiti da za a yi wannan rabo dai ya kai ga ma mutane marasa ƙarfi.
Saboda haka a jihar Neja manomin gona ya yi tsare-tsare, kuma su ma federal government suna nan suna nasu tsare-tsare yadda za a tallafa ma mutane saboda tsadan rayuwa. Abin da kawai zan gaya ma mutane shine a ƙara haƙuri. Insha Allahu Rabbi, abin da ake buƙata za a samu insha Allah.
Na'am. To, ina fatan idan muka neme ka wani lokaci za mu sake.
Insha Allah, insha Allah.
To, mun gode.
Na gode ƙwarai.
To jama'a masu kallon mu, a duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Matasa, wanda ke zuwa muku daga gidan talabijin na wanda ni IB Suleja nake kawo muku a wannan lokaci. A nan nake cewa mu kasance da ku wani mako. Bisalam.
Afmas TV, tashar al'umma. Albishirin kuma abota kallon shirye-shiryenmu na gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Wannan tasha ta shirya tsab domin kawo muku sababbin shirin ta mai suna Najeriya ƙasar mu ta gado. Shirin Najeriya ƙasar mu ta gado shiri ne da zai rinka ɗauko muku batutuwa akan siyasar gida Najeriya da ma batutuwa akan siyasar jihohi. Haka zalika za mu rinka shiga lungu da saƙo domin zaƙulo muku batutuwa akan siyasar ƙananan hukumomi domin fashin baki akan siyasar mu na gida Najeriya. Najeriya ƙasar mu ta gado. Za ku samu wannan shiri akan manhajan YouTube Afmas Online TV Africa. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, ko kuma ku garzaya zuwa kan pejin ku na Facebook ku rubuta Afmas TV. Muna kan Facebook, ko kuma ku garzaya zuwa kan TikTok ku yi searching Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Twitter, muna Afmas TV, ko kuma ku garzaya zuwa kan Instagram, muna Afmas TV, ko kuma ku yi amfani da lambobin ofishinmu 081 50 21 1357. Kuna iya ajiye mana sakonninku kan wannan namba na WhatsApp ɗinmu na wannan tasha Afmas TV. Shirin Najeriya ƙasar mu ta gado shirin zai riƙa zuwan muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Za a maimaita muku shi da misalin ƙarfe 9 na safe a ranar Litinin. Najeriya ƙasar mu ta gado.